Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yayi addu'a da fatan alkhairi, ya ce yana da tambaya kamar haka. Jiya ya tashi ƙarfe 4 kamar yadda ya saba, yana tashi yana ƙiyamun laili, amma ya tashi cikin janaba. Sai ya yi taimama, ya yi dukan sallolinsa da taimama har sallar asuba. Wai meye matsayin wannan ibadar tasa? Ana yin taimama ne idan babu ruwa. In babu ruwa kai shikenan, ba da ka tayi. Ana taimama ne idan akwai ruwa amma mutum bai da ikon taɓa ruwan saboda ciwo ko cuta ko larura. In ka taɓa za ka kamu da ciwo, to sai ka yi taimama. Ana taimama ne in akwai ruwan amma bai zai isa ba a yi wankan. To in ɗaya daga cikin waɗannan larurori ne suka sa ka yi, sallaka ta yi. In ko kana da daman ka tafasa ruwa, ka yi amfani da ruwan zafi, kuma ka ƙi ka yi saboda kasala da ganda, sallaka ba ta yi ba. Yanzu yanzu nan ka tashi ka maimaita asubayinka don ba ka yi ta akan daidai ba. Sauran sallolinka da ka yi wanka da rana sun yi. In ko ba haka ba, kana da uzuri kenan, sallaka ta yi. Yace yana buƙatar addu'a da ta ‘yan uwa mahalatta wannan majalisi mai albarka. Aurensa ya taso, yana buƙatar kuɗi. To, yana buƙatar ɗaukin Ubangiji. To ka kula dai, in ka zo za ka yi auren nan, ka san wani sabon aure ya aiko mana takarda a nan. Ya ce shi sabon aure ne, amma dai abin sai dai hamdala kawai. Ya ce Allah ya san yana jin jiki, iya jin jiki. To in baka yi tanadi ba, ka ɗan jira. Allah ya saka da alheri. Wannan ya ce Allah gafarta malam, da majabakinmu da dukkan ɗaliban wannan majalisi, Allah gafarta mana. Amin, Allah mana albarka. Ya ce da Allah ana son ƙarin bayani ne game da aron kuɗin banki. Ya ce shi ɗan kasuwa ne, yana so ya ƙara buɗe wani kasuwanci, kuma bankin da yake amfani da shi sun yi masa alkawari, suna cewa za su ba shi aron kuɗi. Yasa ya ce bari ya nemi ƙarin bayani ta yadda zai kauce wa riba. In dai bankinka ba bankin musulunci ba ne ba, to riba kan kana cikin ta tsundum, sai dai kar ka karɓa, sai ka ce ka gode, ka je ka buɗe akawun a wani banki daga cikin bankunan musulunci. Muna da su, alhamdulillah, Allah ya kore, akwai bankuna na musulunci. Sai ka je, akwai Jaiz Bank, akwai Taj Bank, akwai Alternative, akwai wane ne, akwai wane, suna nan dai da yawa. Akwai Kunuz, a sabon banki ne shi ma da aka buɗe na abin nan da ake sarrafa kuɗi da yadda za a juya shi. Sai ka je ka nema ka buɗe a can, za su taimake ka wajen kasuwanci. Allah ya samu dace. Amma lalle kar ka yadda karɓi kuɗi a bankin da za a sa maka ruwa, kar ka yadda. Haɗari ne, shiri ne da yaƙin Allah da Annabi Muhammad gaba ɗaya, kuma dukiya ba za ta yin albarka ba. Wannan ya ce yana neman addu'a da ta ‘yan uwa musulmi akan jarrabawa ta neman aiki da zai rubuta wannan sati insha Allah. Allah ya baka sa'a, Allah ya baka nasara, Allah ya baka dacewa. Shi ma ɗan uwa ce zai yi tafiye tafiye tafiya, yana buƙata a taimaka masa da addu'a. Allah kai shi lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. To Allah baka nasara, Allah ya baka tawfiki, Allah baka dacewa. Wai da gaske ne in mutum yana addu'a baya shafawa in ya gama? Eh, ba a shafawa. Ka gama addu'a ka shafa a fuskar ka bai inganta ba. Kawai in ka gama saukewa za ka yi. Hadisin da ya zo ya ce a shafa, hadisin mai rauni ne sosai, ba zai tashi ba kuma bai inganta ba. Wannan ya ce Allah ƙara maka lafiya, muna godiya, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana masu albarka. Ya ce malam, wai me yasa aka daina saka mana majigi projector kwana biyu, kuma muna amfanuwa da hakan sosai, domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwar sauraron ka. Eh, waya ce ta ɗan lalace, amma insha Allah ta'ala za a gyara ta, za a ci gaba da sawa in Allah ya sa yadda. Masallacin mata da nan waje. Malam, Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana, ya ƙara maka sani. Muna godiya. Tambaya ta anan shine, ya halatta a rinka tsallake sahu? Alal misali yanzu kamar sahun farko in za a yi sallah, to ba za a hau na biyu ba, sai a tsallake sai a hau na uku, wai saboda menene? Takura. Shin ya halatta? Asali shi tsallake sahu, idan akwai wuri ba a cike ba, to bai kamata a bar wurin ba a cike ba a sahun gaba a yi sallah haka. Wani zai iya tsallakawa ya je toshe wurin, amma ba tare da ya cutar da wani ba. Na kusa da wurin shi ya fi kamata ya cike, in kuma bai cike ba, na baya sai ya zo ya cike. Na biyu, idan mutum wurinsa ne ya fita zai dawo, zai iya tsallakawa ya koma inda yake. Na uku, in kiransa aka yi, gayyato shi aka yi, aka ce taho zo ka zauna, wataƙila aka girmama shi aka ba shi wannan guri, zai iya zuwa. Ko kuma kun gan shi, wa idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu, an ce ku buɗa, ku buɗa a wurin zama, ku buɗa, sai Allah ya buɗa muku, yafsahillahu lakum. To amma haka kawai mutum ya zo ta tsatsallaka mutane, ta tsatsallaka, wannan haram ne. Manzo Allah yana huɗubar juma'a wata rana, ya ga wani yana ta tsallaka kafaɗin mutane, yana ta tsallaka, yana ta tsallakawa. Manzo Allah ya ce ijlis faqad adaita wa anaita, zauna, ka nisanta kuma ka cutar, ka zauna a nan inda kake. Ba a so a rinka tsallakawa, laifi ne, kuskure ne, kuma akwai cutar da mutane a ciki wanda haramun ne. Sai dai kuma wasu masu zama, mutum ya daina zama a wurin da jama'a suna zama, sai ya babbake shi kuma ya bubbuɗe ƙafa, ya shantake, ya miƙe. Wannan kuma ba daidai ba ne, a kuskure ne. Idan mutum wai ya yi tafiya yana mai ƙasaru, ya zauna a gida ya yi ta ƙasarunsa shi shi kaɗai, ko ya je ya bi jam'i? Wanda suka ce ƙasaru ita ce tafi falala, wasu sun ce ƙasaru azima ce, ƙasaru dole ce. To kaga a nan gurin ka je ka yi ƙasaru shine ya fi, kai sallaka kai ɗaya ka bar masu jam'i su yi. Wanda kuma suka ce ƙasaru ba azima ba ce, ba dole ba ce, to za ka iya zuwa ka je ka bi jam'i don ka samu ladan jam'i, shi ya fi maka. An gane ko? Da ka je ka bi jam'i in ka samu jam'i. Shi yasa dama aka ce ka ma bi jam'i. In ka shiga jam'i, to bin jam'in shi ya fi kai ƙasar, sai ka yi bi jam'i ka cika sallah, ka samu ladan jam'i. Akwai wata baiwar Allah da suka samu saɓani da mijinta, tana garin Maiduguri ne, ta turo mana wannan tambaya. Ta ce yanzu dai halin da ake ciki, mijin nan ya himmata tsaf zai sake ta. Ta ce don Allah a saka ta a cikin addu'a kar ya sake ta. Kuma ta ce a yi wa mijin nan addu'a Allah ya huci zuciyarsa. Ta ce wallahi ita ta yi masa laifi, ta tura masa baƙaƙen maganganu ta waya ba masu daɗi ba, sakamakon wani labari da aka bata kuma bata yi bincike ta tabbatar ba, ta je ta watse shi. Shi kuma ya ce to zai sallame ta. To shine yanzu ta aiko ta ce da Allah wannan majalisi ya mata addu'a Allah ya tsare mata aurenta. To Allah gyara halinki a matakin farko, Allah baki ikon tuba, ki zama mai ladabi da biyayya. Sannan kuma Allah ya sa mijinki ya bar miki aurenki, Allah ba shi haƙuri shi ma. Wannan ya ce assalamu alaikum, ya turo 500 ɗinsa, yana neman addu'a da ta 'yan uwa musulmi akan wani abu da za su yi a cikin wannan wata. Allah ya sa muku albarka, Allah ya ba ku nasara, ya ba ku taufiƙi, ya ba ku dacewa akan duk abin da kuka sa a gaba. Wannan ma ya ba da naira 500, ya ce a gaya 'yan uwa yana buƙatar barar addu'a, yana da kasuwanci da zai fara, yana so Allah ya sa ya fara a sa'a. To Allah ya sa albarka, Allah ya sa a dace. Wannan ma addu'a suke nema, Wani limamin islamiyya ne an yi wa yara sikirinin na sauka bata ci ba, iyayenta suka ce ya saka ta ne? Ya saka ta a matsayin wanda ba ni wanda za ta yi saukar, tunda iyayenta ba su biya mata kuɗin sauka ba ko? Aka kai shi ga hukuma aka ce ya yi mata faɗe. Malam a taya shi da addu'a, Allah ya fito da shi ya kuɓutar da shi. Lallai waɗannan ko in dai abin nan ya tabbata iyayen nan mutanen banza ne, in dai maganar nan ta tabbata. Kuma ya kamata duk wanda ya ji wannan maganar ya kamata da ya faɗi a wace unguwa ne, a ina aka yi abin nan kuwa. Ya kamata a taimaka, sai mu tura masa lauyoyi, yan uwan Ahlus sunna sai sun bi kadinsa wallahi, sai sun taimake shi. Amma kamar sikirinin ne aka yi wai bata ci ba. Yarinyar an yi sikirinin ne kamar da ya ce an yi sikirinin na sauka bata ci ba. Eh, bata ci sikirinin ɗin ba, ba biyan kuɗin sauka ba ne. Su iyaye su ce dole sai an yi, sai ta ci. To kai Alaramma da ka je a kai ka gurin wannan ka danna ta mana kawai. Wallahi tallahi me ya zafi? Wallahi ba zan bari dan baki ci sikirinin ba a je a daure ni, sai in sa ta, ka sa ta ita ce number 1 ma. Me a ciki? Ba wani abu zai faru. Kuma ustazan wani lokacin kuna da duhun kai wallahi. Tunda kana karantar da 'ya'yan marasa mutunci ne, ba su da kirki, za su iya wulaƙanta ka, ai sai ka san dabarar da za ka yi. Allah kuɓutar da shi. Ku mai addu'a Allah kuɓutar da shi. Allah kuɓutar da shi. Amma fa iya abin da ya faɗa kenan muka ji mu. Sauran bayani kuma Allahu alam, ko ba ka ba ne? An masa sharrin faɗi. Wata mata ta ce Allah ji kan Sheikh Ja'far, Allah ji kan malamanmu da suka rasu duka, amin. Ta ce da Allah malam a gaya wa ɗalibai su taya ni addu'a, Allah ya sauke ta lafiya, ya ba ta kuma abin alheri da za ta haifa, ya zama alheri ne ga musulmi gaba ɗaya. Baiwar Allah. Wannan tambaya ta ƙarshe ga 'yar 500 ɗinsa sabuwa, ya ce fa shi fa mahaifiyarsa ce ta takura masa, ta dage sai ta masa auren dole. Na ce wai damun ana yi wa maza auren dole a garin nan? Wai mahaifiyarsa ta ce sai ta masa auren dole. To kai yanzu kana matashi kana zaune sai an maka aure, ka haɗa kuɗin ka man ka je kai aurenka. Ya ce wallahi malam bana so, ba sai ka rantse ba, ba buƙata. Ya ce shi fa akwai wanda fa yake so, sun yi alkawari ma zai aure ta, kuma ita ma ta sani, ita tsohuwarsa ta sani. Wai kawai sai daga baya sai ta canja ra'ayi, take so ta haɗa shi da wata 'yar ƙawarta, 'yar abokiyar mahaifiyarta kenan. Ya ce wallahi malam duk yadda zan yi na fahimtar da ita, wallahi malam ta ƙi yadda tsohuwar nan. A ƙarshe ma dai ta ce idan ban yarda aka yi auren nan ba to ba ta fa yafe masa ba har abada. Ya ce shi fa gaskiya baya son yarinyar nan, kuma ya rasa ya zai yi wallahi. Kuma shi fa yanzu fa aure fa yake so, yana fa gaya mun shi aure yake so. Ya ce dan Allah mala ai mata nasiha, a ja mata kunne. Ya ce ɗalibarka ce kuma ma'abuciyar wannan majalisi. Ya ce yanzu haka ma dai tana nan. To abinda za ka yi in ka koma gida sai ka kira ni a waya, sai ka haɗa ni da ita, ka yi wannan bayanin a gabanta. Ita ma in ba ta dama ta yi nata bayanin. Ko ba haka ba ne ba? Ina baka dama daga nan gobe jibi za ta kai ta kira har sai ka same ni. Ka haɗa ni da ita kuma ta ji yanzu ni ne na ce a kira ni a haɗa ni da ni da kai da ita. Ko ba haka ba ne? Ta faɗi hujjarta, kai ma ka faɗi hujjarka.
Kuma in dai ɗalibar mu ce ta wannan majalisi, insha Allah ba za ta saba abin da za mu gaya mata ba. Idan abin da ya faɗa haka ɗin ne, kullum muna gaya wa iyaye abin da yake kan uba ko uwa, shawara ce kuke iya ba wa ɗanku ya auri ya ko ɗa, amma babu tilas, ba a tilas a aure. Kuma abin da ɗanka zai gani yana so, ba lallai kuma kai ka so shi ba. Abin da kai za ka gani kana so, ba lallai ɗanka yana so ba. Yanzu an taɓa yi wai uba ya ce dole shi yarinyar da shi yake so ita ɗansa zai aura? Zai iya yiwa baya son ta, wataƙila jininsu bai haɗu ba. Haka kawai mutum zai iya ganin abu ra'ayi baya so. Yanzu a gida wataƙila kai uba ana kaɗa maka miyar kuɓewa ɗanya kana sharbata, shi kuma yaron duk da aka zo aka ce babanka ya ce ai miyar kuɓewa, sai ya juya ba zai ci ba. Za ka yi mai tilas? Ba za ka masa tilas ba, tunda baya so. Wataƙila kana son zafi, shi baya son zafi, kana son sanyi, baya son sanyi. To iyakacin abin da aka ce iyaye ku shawarci 'ya'yanku in kun gano musu alheri su bi shawara, ba dole ba ne. Idan ya zo da wani abu yana da hujja da dalili, a bashi ya je aurensa. Hajiya ke ma ba ki da hakki a shari'a da za ki masa auren dole, bai zai yi ba. Ba shari'a ba ne, ba addini ba ne, ba tilas ba ne. Kar ki takura masa dan kina mutunci da ƙawarki, to shi kuma baya son 'yar ƙawar taki, ba ta yi masa ba. Ƙur'ani kuma ya ce fanki huma qabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ku auri abin da ya muku daɗi, abin da hankalinku ya kwanta, ka ji ka natsu kana so, shi za ka aura. Ita ma yarinya an ce a nemi izininta idan za a aure ta ita. Wal bikru tusta'zanu wa iznuha sumatuha wal ayyimu tusta'maru. Ita budurwa na neman izininta, in ta yi shiru ta yadda. Bazawara ma ba a aure da ita sai an nemi umarninta. To yaya wanda aka ce ka nemi izininsa, ka nemi umarninsa, za ka kawo masa kawai ka ce yayi? Inda ba dan ana so ya faɗi ra'ayinsa ba, dan me za a ce ka nemi izininsa, ka nemi umarninsa? Da haka iyaye abin da suke yi na zuwa su yayi wa 'ya'ya wata su ce sai sun aura dole, wannan ba addini ba ne, gargajiya ce. Kuma gaskiya ba ku da haƙƙi a kai, kar ku cutar da 'ya'yanku, zalunce su. Duk wanda ya auri matar da baya so ba zai iya mata adalci ba, kuma wallahi ba za ta taɓa jin daɗin zaman aure da shi ba. Haka kuma duk yarinyar da aka tilasta mata ta auri namijin da ba ta so, an cuce ta, an zalunce ta, kuma babu ita babu jin daɗin aure, sai dai haƙuri kawai. Hadisi ya zo ingantacce, an zo an yi wa wata yarinya auren dole, aka kawo ta gurin annabi. Manzon Allah ya bata zaɓi, ya ce in kina so ki zauna, in ba kya so za mu kashe auren. Haka Ibn Qayyim ya kawo cikin Zadul Ma'ad, Allah ya masa rahama, cikin abubuwan ƙarshe da ya kawo kenan. Ya ce haka bazawara ma ita ma ta zo, annabi ya ba da dama, umarni ya ba, ya ce kada a yi ikra, kar a tilasta wa yara wajen aure. Ya ce sunnar annabi ne, shiriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ku ba su shawara, in sun ɗauka yayi, in ba su ɗauka ba kuma su je su yi abin da za su yi, shi zai zauna da matarsa. Sai dai in an ga bai da hankali, bai da tunani, bai san ya kamata ba, ko yana da ɗan wauta, to wannan malaman fiqh suka ce ana iya masa tilas, ko ita ma yarinyar ana iya mata tilas idan shekarunta bai kai ba, ba ta da hankali, ba wayo sosai, ta je ta taro abin da zai cutar da ita, to ana iya canja mata. An gane wannan? To Allah gane da mu. Daga ƙarshe wani bawan Allah ya aiko da kuɗi naira 3,000, ya ce ga gudunmuwarsa a bawa yaron nan matashi da yake neman tallafi na zuwa koyon sana'a. A ga kuɗi 3,000 nan, Allah ya saka maka, Allah ba da lada. Kamar yadda wancan satin kuka babbayar da taimako, kuka babbayar da agaji na wannan yaro, alhamdulillahi, da sunan wannan masallaci mai albarka, da sunan wannan majalisi mai albarka, a taimakon da yaron ya nema har ma ya haifi wasu 'ya'ya guda biyu. Alhamdulillahi, cikin taimakon Allah.
Sunayen suna second page na kowane second page.
Ga shi wanci na wannan ba?
Ok, to yawa su ne ma ga su.
Bayan yaron da ya nemi taimako aka yi masa, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba ku lada.
Kuɗi kam an same su har ma na mutum uku. To ga wani ma ya ƙaro ya 500 ɗinsa, Allah sa albarka. Na mutum uku har da ma ɗan ƙarin kuɗin mota da muka ƙara musu. Akwai ɗan uwa Malam Nafi'u Shu'aib, an daɗa samun wani Muhammad Zubairu, an daɗa samun wani Muhtar Yahaya. Duka an biya musu kuɗi ₦120,000. Ga receipt daga kamfanin Ingausa Global Tech Hub Limited. Wannan shine ma'aikatar da, ko ita ce ma'aikatar da yaran nan za su je su koyi sana'a. A gyaran sola ne, gyaran wutar lantarki ne, a koyan kwamfuta ne, gyaran kwamfuta ne, a ɗinki ne, duk dai sana'ar da suka ga dama za su koya. To insha Allah wannan majalisi mai albarka da taimakon da kuka bayar, an ɗauki nauyin mutum uku za su je su koyo sana'a. Kuma bayan an biya musu ma, amma za mu haɗa musu da ɗan kuɗin mota da za su rage wahala insha Allah. Kuma za mu sa ido a kansu sai sun ƙarasa sana'ar nan tas, kuma sai sun zo nan wata ran mun nuna su, mai sufana ya taho da sufanarsa, mai batirin sola ya ɗauko shi ya riƙo shi ya taho da shi, in Allah ya so yadda. Kun ga ai an taimaka ko? To wannan shine amfanin haɗa kai da taimakon juna. Ga fama-famansu nan, a suna an karɓo da turancin da ke ciki gaba ɗaya. Wannan ma gashi, shi ma nasa, wannan ma gashi. Wannan shine amana da kuka bamu, kuma mun cika muku ita insha Allah cap cap. Muna fatan Allah ya baku lada, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Sauran abubuwa kuma za su ƙarasa da ɗan uwa Malam Ikirima insha Allah tabaraka ta'ala. Kuma ba za mu daina yi ba, lokaci bayan lokaci za mu rinƙa yi mutum ɗaya biyu muna taimakon su, ana ciyar da su gaba in Allah ya sa yadda. Wannan karatu shine karatunmu na ƙarshe insha Allah ta'ala a wannan shekara daga yau da ikon Allah tabaraka ta'ala, saboda ina da ɗan uzuri haka na tafiye-tafiye da yan ayyuka, kuma ana kuma tunkarin azumi. To amma dai insha Allah a saurare mu daga nan zuwa watan Januwari. In watan Januwari ya shiga, sabuwar shekara ta shiga kenan. To sai ku ji sanarwa ranar da za mu dawo karatu insha Allah, mu zo mu fafata kuma kafin watan Ramadan, in Allah ya sa na dawo da wuri kuma akan lokaci kenan bi mashi'atillah. Ina muku addu'a, ina muku fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah, Allah sa mana albarka a rayuwar mu gaba ɗaya. Allah ya biya mana buƙatunmu, ya sa mu cika da imani, ya sa aljanna makomar mu. Wannan masallaci Allah masa albarka, masu kulawa da shi Allah masa albarka, kuma Allah ya sa mana alheri a rayuwar mu. Ya Allah, duk abin da ba mu so ka raba mu da shi, abin da muke so kuma ka ba mu shi, abin da muka sa a gaba Allah ka wuce mana gaba, duk abin da zai dame mu Allah ka yaye mana. Wannan ƙasa Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya, ka kare mu daga dukkan sharri da bala'i. Wannan jiha ta mu ta Kano ita ma Allah ka kare ta da karewarka, da sauran jihohin mu gabaki ɗaya da suke cin wuta a irin wannan lokaci. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.